Kundin cinikayya, littafi na 33. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya, littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda jin hakan yasa na ce da su ci gaba da kulawa da ita, babu abun da zai gagari Ubangiji. Nan na koma ƙasar London na ɗora karatuna. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Gaba ɗaya masters ɗina da digiri ɗina tare da PhD duk a can na yi. Bayan wasu shekaru masu yawa, cikin ikon Allah na zama shahararren likita wanda a faɗin ƙasar nahiyar Afirka da ƙasar Turawa sun san da zamana. Yayin da ake gayyata ta ƙasashe daban-daban domin gabatar da aiki. A shekara ta 20 da na ɗauka a ƙasar London ina aiki, wata rana aka bugo min waya cewar Mrs. Laila ta kama wata majinyaciya 'yar prison da aka kawo asibiti. Hakan ya sa ni cikin tsantsar mamaki. Nan na fara shirye-shiryen dawowa Najeriya. Na daɗe sosai kafin nan na samu biza, kasancewar a lokacin an shiga lockdown a can, hakan bai bani damar dawowa da wuri ba. Lokacin da na dawo na ganki a kasuwa, na ga kamanninki suna yanayi da Mrs. Laila, sai dai a lokacin ban kawo komai a cikin raina ba. Sai bayan da na je gida ne na ga an shiga ɗakin da na saka wa makulli sirri. Bayan ganin hakan ya sa na shiga tantama. Da na ji cewar ke ce kika buɗe ɗakin, na yi mamaki sosai. Jin hakan da na yi ya sa na saka Umar ɗan gidan gwamnan Musa, wanda shi ne ya riga ni dawowa daga London, domin ya taya ni neman yaran Mrs. Laila. Kallon juna Zahra da sauran suka yi, sannan suka haɗa baki wajen faɗin, dama kun san juna? Murmushi Umar yayi ya ce, ƙwarai kuwa, da gaske mun san juna tun a ƙasar London, domin university ɗaya muka yi, sai dai kowa department ɗinsa daban. Na san shi ne kasancewar mun zauna a gida ɗaya da shi, kuma mun ɗaukar wa juna alƙawarin cewa ba za mu taɓa nuna wa juna mun san juna a Najeriya ba, sai dai idan muna ƙasar London. Dalilin hakan ne ma yasa kuka ga a lokacin da muka haɗu da shi da su Zara ba mu nuna wa juna ma mun san juna ba. Kallon Umar Amra ta yi ta ce, kenan saboda neman yaran Mrs. Laila yasa kuka zo dajin mu, mu kuma kuka zo daji kuka kashe dabbobin ciki, sannan kuka saka aka harbe ni. Girgiza kai Umar yayi ya ce, no Amra, wannan ba ni na saka aka yi hakan ba, mahaifina ne. Mai da kallonsa Umar yayi akan Suraj ya ce, aboki, ya kamata ka ɗora musu labari fa, domin ba nan ba ne ƙarshen wannan labari. Gyaran murya Suraj yayi ya ce, bayan na saka Umar yana taimaka min, nan Mrs. Laila ta fara samun sauƙi yayin da ta fara faɗa min dukkanin surukanta tun daga abun da ya faru har zuwa ƙarshe, sakamakon yarda da ni da ta yi. Domin tun lokacin da wannan abun ya faru da ita bata ƙara yarda da wani ɗan adam ba a rayuwarta sai ni. Hakan yasa na ci gaba da bibiyar yaran Mrs. Laila tare da hujjoji da zan kare Mrs. Laila, amma duk ban samu ba. Nan ta bani wani bayani dangane da wani dukiyarta da ke cikin daji a Kano. Lokacin shekarun baya nan take zuwa ta ajiye dukiyarta domin dai yaran da za ta haifa. Sannan kuma a cikin wannan dukiyar nata akwai hujjar da zai fitar da ita dangane da sharrin da aka yi mata. Hakan yasa na ce, a ina ne zan samu wannan dajin? Sai ta ce min iya 'ya'yanta ne kawai ta yadda su je wannan guri domin su nemo inda dukiya da kuma hujjojin suke. Babu wani wanda zai iya zuwa kuma ya shiga inda dukiyar suke in ba yaranta ba, domin dai hatsarin da ke cikin daji iya yaranta ne za su iya fuskantar sa. Hakan yasa na shiga daji, mamaki na ji cewar wai tabbas akwai lauje a cikin naɗi. Baya ga haka na ci gaba da bibiyar inda zan same ku. A lokacin da na haɗu da MK a asibiti, ya ce min wai akwai yaran 'yar Mrs. Laila a masarautar mu. Ban yarda ba, domin dai idan ma tana masarautar, ta ina za ta fara ko kuma ta ina zan fara neman ta, saboda mutanen cikin masarauta suna da matuƙar yawa, ba zai yiwu na iya gane wace ce 'yar Mrs. Laila ba. Na fara tantama kan Zara na cewar ko dai ita ce 'yar Mrs. Laila. Ban yarda ba sai lokacin da MK ya zo, lokacin da Gimbiya Talatu da Saratu suka ce Zara ta saci gold. Ganin yadda MK ke zayyano bayanai dangane da mahaifiyar Zara na cewa tana da maƙudan kuɗi, hakan yasa na fara tantama a kanta, akan cewa ko dai ita ce wacce aka ce Mrs. Laila ta riƙe hannun 'yar prison lokacin ina London. Nan na ƙara tabbatar da cewa tabbas Zara ita ce 'yar Mrs. Laila. Wannan dai shine takaitaccen labari da na sani dangane da Mrs. Laila.
Ajiyan zuciya kowannensu ya sauke, sannan Aliyu ya ce, kenan tana tare da kai tsawon waɗannan shekaru, ashe tana raye. Allah sarki, na yi matuƙar kewarta. Na san idan grandpa ya sani cewa tana raye zai iya farin ciki, kuma idan ya san ma bata aikata laifukan da aka tuhume ta ba da shi, zai nemi gafararta cikin halinsa da na sani. Sannan a halin yanzu gaba ɗaya za su haɗu su koma yadda suke cikin farin ciki kamar yadda suka saba a baya. Kallon Suraj Amra ta yi ta ce, ta yaya za mu san hakan? Kallon Suraj Amra ta yi ta ce, ta yaya za mu san inda dajin yake mu je mu ɗauko dukiyarmu da kuma hujjojin? Kallon Amra Suraj ya yi ya ce, ta bani wani makulli da kuma wani ƙaramin littafi, ta ce a cikin dajin ne za a dinga buɗe littafin, sannan kuma shi littafin ne zai dinga nuna muku direction ɗin inda za ku dinga nufa har ya kai ga inda dukiyar suke. Sannan a ɓangaren littafi kamar akwai foton daji a jiki, bara ma na je gida na ɗauko littafin. Ya faɗa yana mai shiga cikin motarsa da MK ya taho da shi, sannan ya nufi hanyar gida. Sai da ya kwashe fiye da mintuna 30 kafin nan ya isa gida. Ɓangaren Gwamna Musa kuwa, bayan an kama shi aka nufi sel da shi yayin da aka fara bincike akan kes ɗin ɗansa da ya yi ƙoƙarin sacewa tare da matan da yake safaran su zuwa ƙasashen waje daban-daban. Wai ni kam har yanzu ba a ji bayanan inda Aliyu da Safira suke ba? Mum ta faɗa hawaye na saukowa bisa kuncinta cikin damuwa. Ki kwantar da hankalinki Zainab, insha Allahu babu abun da zai same su. Ba kuka ne ya kamace ki ba yanzu, addu'a ya kamata ki dinga yi, domin dai babu abun da ya kai ƙarfin addu'a tasiri, cewar Daɗi. Ajiyar zuciya Grandma ta sauke ta ce, wai a ce yara an neme su an rasa, ƙasa da sama an rasa, kuma a kasa samun bayanai inda suke, sai ka ce almara. Ya kamata a sanar da 'yan sanda domin dai ba zai yiwu mu ci gaba da zuba musu ido ba. Kallon Daɗi da Abba Grandma ta yi ta ce, Habib da Yusuf, maza ku je ku binciki inda jikokin nan nawa suke, domin dai hankali na ya ƙi kwanciya. Zuciyata ya gaya min cewa wani mummunan abu na shirin faruwa da su. Kallon ta Grandma ya ce, babu inda za su je, da ƙafafuwan da suka fita da shi da wannan ƙafafuwan za su dawo cikin gidan nan. Babu wanda zai fita neman su domin babu wanda suka ajiye. Idan kuma na ga wani a cikin ku ya fita domin yaranku ne, sai na saba muku. Zan gani ko kuka haife ni ko ni na haife ku. Ya ƙarshe magana yana mai tura wannan wheelchair ɗin da yake zaune ya bar falon ɗin gaba ɗaya. Binsa suka yi da kallo baki sake kamar dolaye, suna mai yin mamakin halin mahaifin nasu, domin shi in ya bijire, ko in ce in ya tujire, baya jin roƙo. Yaya Usman, kana ganin abun da muka yi ya dace kuwa? Shi ɗin fa mahaifinmu ne kuma muka miƙa shi wa 'yan sanda, cewar Kairiya. Tsaki Usman ya dace, ba kya da hankali, wannan fa maganar justice ake ba wai injustice ba. Ke baki ga ma yara mata da ya lalata wa rayuwa ba? Baki san haɗaɗin har raɗaɗin rayukan ahalin adadin rayukan ahalin da ya ɓata ba? Su matan da ya lalata wa rayuwa aka gaya miki cewa su ba sa da iyaye ne, ko kuwa an ce miki su iyayen nasu ba sa ƙaunar 'ya'yan nasu? Duk hukuncin da aka yanke masa daidai ne a wajena, domin dai ni sai na ma fi farin ciki idan ma na ga an yanke masa hukunci daidai abin da ya aikata, domin shi bai ji tausayin kowa ba, mu ma akan me ma za mu ji tausayin shi? Dama kuma a gidan marayu ya ɗauko mu, idan kun ma manta ni in tuna muku, domin ni ban manta ba. Sauki ajiyar zuciya Ramlat da Kairiya suka yi, sannan Ramlat ta ce, akan me? Ya yi abandoning ɗinmu da mahaifiyarmu, sannan ya ci amanar mahaifiyar Yaya Umar, daga baya ya zo ya ɗauke mu a gidan marayu ya kawo mu nan a matsayin ƙannin Yaya Umar. Kallon Zara DPO ya ce, ni zan tafi tun da dai na riga da na baki littafi, babu buƙatar ci gaba da tsayuwa a nan. Ina son ni da MK mu tafi mu ci gaba mu dawo da case ɗin Mrs. Reza, sannan a fara gabatar da shari'a da kuma bayyana hujjoji na gaskiya dangane da abin da ya faru. Girgiza kai Zara ta yi ta ce, wannan shawara ce mai kyau, amma ta yaya za a yarda cewa ita ɗin bata aikata abin da ake zarginta da shi ba? Murmushi MK ya sakar mata sannan ya ce, muna da hujjoji guda ɗaya wanda shi ma zai tsaya muku a kotu. Muna da mutum ɗaya. Wa kenan? Cewar Zara.
Amsa MK bata da cewa mahaifinku shine wanda zai tsaya mata, domin kuwa wannan ranar kaɗai yake jira wanda zai iya zuwa da confidence ya tsaya a gaban kotu. Bayan ya gama faɗin haka, shi da DPO suka shiga mota sannan suka bar wajen. Nan ya rage su biyar a wajen. Suraj Pop cikin masarautar su ya shiga ba tare da ya kalli kowa ba, ya shiga fat ɗinsa tare da ɗaukar makulli da ke cikin littafin da Mrs. Laila ta bashi tare da shi littafin, sannan ya fito daga ɗakin. Nan ya ci karo da mami da kuma mai martaba. Kallon sa mami ta yi ta ce, "Ina Zara take? Fatan dai babu abin da ya same ta." Kallon mami Suraj ya yi cikin farin ciki lulluɓe akan fuskar shi ya ce, "Mami, kin san wace ce Zara? Tana ɗaya daga cikin yaran Mrs. Laila." Zaro idanuwa waje mami ta yi cikin farin ciki da jin daɗi ta ce, "Kana nufin Zara 'yar Laila ce? Alhamdulillah rabbil alamin. Gaskiya na yi farin ciki sosai da jin wannan magana. Ban taɓa kawowa a raina cewa Zara 'yar Mrs. Laila ba ce. Wannan wani irin abun al'ajabi ne." Kallon ta Suraj yayi, yanzu haka tana nan a cikin daji ita da 'yan uwanta. Kin gan su kuwa? Kamannin su sak ɗaya. Kamannin nasu har ya ɓaci, ba za ki iya taɓa gane su ba sai da ƙwayar idanuwansu. Yanzu haka ma zan kai musu wannan littafin ne inda za su gano dukiyar mahaifiyarsu da kuma hujjoji da ya kama a ciki wanda za a yi amfani da shi. Cikin farin ciki mai martaba ya saka masa albarka, sannan ya yi masa addu'ar neman tsari daga mutum ko aljan, sannan daga bisani ya fice daga gidan. Duk abin da suke cewa a kunnen Gimbiya Saratu da Talatu wanda suke manne jikin gini kamar ma wasu shegu, kamar wasu cingom. Kallon juna suka yi sannan suka shiga cikin fat ɗinsu. Wai me suke nufi ne? Na ji ana maganar Zara 'yar Mrs. Laila ce. Ba Mrs. Laila ba ce aka ce tana safaran mata shekarun baya da suka gabata, wacce aka ce tasilar ta yara sun mutu, kuma an ce tana da kuɗi sosai domin dai tana da kamfanunnuwa aƙalla guda 10 a faɗin duniya, kuma ta mallaki gidaje da estate, ko ma ba ita ba ce, cewar Talatu. Amsa Gimbiya Saratu ta bata da cewa ƙwarai da gaske ita ce, nan ba wani ba. Na yi mamaki da na ga an ce Zara ‘yarta ce, ko ma dai menene idan ta yi tsami ma ji. Bangaren Suraj kuwa bai ɗauke shi lokaci mai yawa ba ya isa inda suke, sannan ya miƙa wa Zara littafi da makulli. Kallon bangon littafin suka yi suka ga hoton daji da dabbobi a ciki. Yayin da a jikin littafin aka rubuta cewa wannan ba gama garin littafi ba ne da kowa zai iya karantawa. Iya 'yan uku ne kaɗai za su iya karanta wannan littafin, kuma su ne yaran Mrs. Laila. Ajiyan zuciya gaba ɗaya suka sauke yayin da Safira ta ce, "Kenan iya mu uku ne kawai za mu iya shiga cikin wannan dajin? Gaskiya ni tsoro nake ji, anya zan iya kuwa?" Kallon ta Zara ta ce, "In ma ba za ki iya ba, ba dole ba ne. Ni na shirya wa koma wani irin cakwakiyar da za mu fuskanta, tunda dai ku kuna da baiwa za ku taimaka mana, don haka dole mu je wannan dajin domin kankaro kima da darajar mahaifiyarmu a wajen mutane. Idan ko ba mu yi haka ba, to san ma ba mu ɗin ba yaranta ba ne. Don haka dole mu shirya domin za mu fuskanci nasara da kuma faɗuwa da kuma mutuwa." Nan take su ukun suka haɗa baki wajen faɗin, "A shirye muke domin fuskantar kowace irin ƙalubale in dai akan mahaifiyarmu ne, to babu abun da ba za mu iya aikatawa ba." Nan take suka haɗe hannayensu wuri guda tare da damƙe su. Murmushi Aliyu ya yi sannan ya ce, "Yanzu tun da an samu littafin da makullin daji da makullin da za a yi amfani da shi a dajin, to ya rage naku ku nemo inda yake. Haka ne, maganar gaskiya bai kamata mu ci gaba da tsayuwa a nan ba, kamata ya a ce mun fara neman inda dajin yake." Umar ya faɗa yana mai kallon su gabaki ɗaya. Kallon su Safira ta yi ta ce, "Amma na shiga kokonto." Kallon ta suka yi baki ɗaya suka haɗa baki wajen faɗin, "Wani irin kokonto kuma?" Amsa ta basu da cewa, "Me yasa mahaifiyarmu ta kai dukiyarta cikin daji? Sannan menene alaƙarta da wannan daji? Ta ya za a ce iya mu kaɗai za mu iya shiga cikin wannan daji bayan mu babu wani wanda zai iya shiga? To wani sirri ne a cikin dajin da zai kasance iya mu kaɗai ne za mu iya shiga? Shin akwai wani abun cutarwa ne a ciki ko kuwa akwai wani abun al'ajabi wanda yake faruwa ga mutum idan ya shiga? Tabbas wannan ba iyakaciyar gaskiyar al'amarin ba ne, dole akwai wani sirri da mahaifiyarmu ta ɓoye bata sanar da mu ba." Kallon ta Zara ta yi ta ce, "Kamar ya akwai wani sirri? Kika sani ko ta yi hakan ne saboda waɗanda za su yi mata zagon ƙasa su ƙwace dukiyarta? Ina tunanin ta yi hakan ne kawai saboda kare dukiyarta, sannan kuma daga baya mu koma mu je Mu kwashe su. Girgiza kai Safira ta yi ta ce, "A'a, wannan ba gaskiya ba ne, tabbas an ɓoye mana wata gaskiya. Ina tunanin a wannan abun akwai lauje a cikin naɗi." Kallon su Umar ya ce, "Ko ma dai menene ya biyo baya. Domin a halin yanzu ba ma da lokacin ɓatawa, idan ma so kike ki samu bayanai dangane da dajin, sai ki bari idan kin haɗu da mahaifiyar taku sai ki tambaye ta. Mu da kike tambaya babu wanda zai iya baki amsa domin ba mu san komai dangane da wannan daji ba." Ya ƙarashe magana yana mai kallon Safira. Tsaki Zara ta buga sannan ta ce, "Malam Umar, ka rabu da ‘yar iyayi kawai. Neman abun fakewa take da shi, shine take wani cewa wai akwai wani sirri. Wani irin sirri in ma ba munafurci irin naki ba? Ni fa na tsani iyayi ehem. Idan ma kin san ba za ki iya zuwa ba, ai ba a yi miki dole sai kin ma je ba, ko ana dole ne eh?" Tsaki Safira ta ja ta ce, Mutum baka kula shi ba amma lallai sai ya shiga harkar ka, sai ka ce dole. Ni fa kin ganin nan bana da lokacin da zan tsaya ina musayan yawo da ke. Domin idan aka kalle ni aka kalle ki an san class ɗin mu ma gaba ɗaya ba ɗaya ba ne. Domin ni na fi ƙarfin tunanin ki yarinya. You are just a baby, okay?" Dariya Zara ta kwashe da shi sannan ta ce, "Allah ko? To, sannu baturiya. Sai faman cewa kike class class. Class ɗinmu ba ɗaya ba, amma kuma ciki ɗaya muka fito, kuma gaba ɗaya ku biyun nan na riga ku zuwa duniya, don haka ko kina so ko ba kya so dole ki girmama ni domin na riga ki shakar iskar duniya." Girgiza kai Suraj ɗin yayi ya ce, "Wai ke kan Zara bakin ki baya taɓa mutuwa ne wai? Gaba ɗaya na rasa menene abun da ke damunki. Mu muna nan muna ta yadda za a dawo da hujjoji, ku kuma kuna nan kuna shirme. Wallahi idan ba ku yi min shiru ba gaba ɗaya zan ɗaure ku a nan na zane ku a nan wajen iskanci kawai. Oho, wallahi na nan gani nan bari ƙwalelen agalawa. Babu yacce aka iya da mu." Cewar Zara tana mai turo baki gaba cikin iya yi. To fa, hannu Aliyu yayi yana sakin wani dariya ya ce, "Wai ke Zara ba kya da wani baiwa ne sai ta da fitina da yin masifa? Sauran 'yan uwan naki sun ce suna da baiwa, amma ke na rasa gane wace iriyar baiwa Allah ya baki haka. Duk kin bi kin cika mu da surutu. In dai wannan shine baiwar taki to san ma baki da wata baiwa mai amfani." Takowa Zara ta yi ta nufi inda Aliyu yake ta ce, "Kai ɗan sanda, ba na son shishigi da kwalawa da shishigi da kwala kai a faran da kwala kai a faranti. Ni ba wancan Safiran ba ne ko ma me take da suna bace. Idan ka yi min abun da bai yi wa raina daɗi ba ko sai dai kan ka ji bugu a bakinka. To ni dai kan na faɗa maka, gargaɗi nake baka ba wai shawara ba. In kunne ya ji to baki zai tsira da fitar da jini." Ji suka an ƙwalla wata razananniyar ƙara mai matuƙar firgitarwa, nan take gaba ɗayansu suka toshe kunnuwansu. Kallon juna suka yi sannan Umar ya ce, "Daga ina wannan ƙaran take fitowa?" Amsa Amra ta basu da cewa, "Ina tunanin daga can wajen ne. Can wajen." Nan take Amra ta fara bin hanyar inda suka jiyo ƙara yayin da su kuma suka mara mata baya suna binta a baya. Can suka hangi wata bishiyar kuka mai matuƙar tsayi da kuma girma, yayin da kuma bayan ta rijiya ne mai matuƙar zurfin gaske wanda ko da wasa ba za ka iya gano ƙarshen wannan rijiyar ba. Ƙarasawa inda rijiyar take suka yi sannan Zaran ta dubi bangon littafin da ke hannunta, tabbas ga zanen rijiya a nan. Ina fa tunanin nan ne dajin da ake so a nema. To ta yaya za mu shiga cikin wannan rijiyar mu da ba kifaye ba, kuma har ya kai ga mun shiga cikin daji? Gashi na ga ma rijiyar ma babu ruwa ko daɗigo ne a ciki. Kallon juna suka yayin da kowa ya shiga cikin tunani. Ɗagowa Amra ta yi, hawaye na sauka kan kuncinta. Dubanta suka yi gaba ɗaya sannan suka ce, "Me ya faru kike kuka?" Share hawayenta ta yi ta ce, "In dai za mu shiga cikin rijiyar nan to dole wani a cikin mu uku sai ya mutu." Zaro idanuwa waje gaba ɗayansu suka yayin da gaban kowannensu ya yanke ya faɗi. "What? Kina nufin a cikin mu ukun nan dole ne wani sai ya sadaukar da rayuwa domin ya cece tamu rayuwar?" Cewar Safira. Girgiza kai Amra ta yi ta ce, "Ƙwarai da gaske, dole ɗaya daga cikin mu sai ya mutu." Nan take Zara ta sake wata iriyar tusa mai shegen ƙara. Toshe hancinsu gaba ɗaya suka yi suna mai kallon Zara. Wannan wace iriyar jahilci ne? Wannan dama shine halin illiteracy da ake gaya min, aikin banza kawai.
Safiran ta ƙarashe magana tana mai ƙara toshe hancinta a lokacin. Harara Zara ta galla musu ta ce, ba na son iya shege, a cikin ku waye zai ce baya tusa? Ke ma da kike cewa ma jahilci, ai na ji ɗazu kin saki taki mai iska ba mai ƙara ba, shine ni dan na yi sai ya zama laifi? Ko a nan akwai wanda ma zai ce baya tusa? Ni wallahi hankalina ne ya tashi jin cewar wani a cikin mu zai mutu. Tashin hankali ne ya sa ma ban san sanda ma na saki tusa ba. Shikenan dai, yanzu menene abun yi? Cewar Umar. Kallon su Safira ta yi ta ce, mafita ɗaya ce, shine mu fasa zuwa, shi mahaifin namu da kuma nurse ɗin da aka ce ta ceci mahaifiyarmu sai su zama hujja, domin ni gaskiya ba zan iya bayar da rayuwa wa 'yar prisoner ba. Ita ba za ta iya bayarwa rayuwarta 'yar prisoner ba ko? To, koma menene dai, a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, Kundin Cinikayya.